Family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi, idan ka samu saƙon nan, ka min sharing ɗinsa, saboda ina son saƙon ya je inda yake nake son ya je.
Kyau sosai.
A gaskiya, tsakani ga Allah, ba a mana adalci. Ba a mana adalci. Mu fa ba Yahudawa bane fa. Mu fa ba Yahudawa bane, mu fa musulmai ne fa. Kuma musulman ma a 'yan arewa, a arewan ma kuma 'yan jihar Kano. Saboda Allah da Annabi fa. To wannan saƙon ba na kowa ba ne, na shugabanni ne da kuma shugaban hukumar tace fina-finai, Abba Almustapha. In dai wannan abin da kake yi, ɗaukan matakin nan da kake yi, dan Allah kake yi, to wa'innan mutanen ba su cancanta a barsu a masana'antar Kannywood ba. Kuma fim ɗin ma ya kamata a dakatar da shi. Saboda wannan fim ɗin ba abin da ya ƙunsa face lalata tarbiyya. Ba abin da ya ƙunsa a cikin shi, ba wani saƙo na alkhairi da ake isarwa. In dai haka ake fim, to wallahi masana'antar Kannywood ma bata cancanta ba wallahi gaba ɗayanta. Saboda Allah da Annabi. Yanzu fa ka duba saboda Allah fa. Ya kamata fa duk abin da za mu yi mu riƙa dubawa saboda Allah da Annabi. Mu fa ba Yahudawa ba ne fa, ba Yahudawa ba ne mu. Sai ku riƙa kawo mana abu sai ka ce Yahudawa. In wannan ɗin za mu kalla, mu je mu kalli Yahudawan mana. Muna ɗaukan ku Hausawa 'yan uwanmu, amma sai ku riƙa kawo mana kuna yin abin da bai dace ba, kuna kwaikwayon abubuwan Turawa kuna kawo mana. Wannan zalunci ne, na rantse da Allah. Kuma wannan ɓata martabar musulunci ne wallahi. Kuma kuna ɓata martabar Hausawa wallahi. Kuna fakewa da Hausa fim, kuma wai ka duba tsabar rashin mutunci, wai a cikin fim ɗin ma yaren Hausa ake yi. Yana ta runguman yaran mutane, yana sumbatan yaran mutane, wai a hakan faɗakarwa yake don kutumar ubansa. To na rantse da Allah ya kamata a ɗauki mataki akan waɗannan mutanen wallahi. Wallahi ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Ba wai manyan ake ji ba, su manyan sun fahimci me ake turawa a ciki. Amma yara ƙananu su ne abin ji. Yanzu an je an haska fim ɗin nan, yaro ya zo ya kalla, ƙarshe fa abin da zai yi tunani kenan, shi ma ya je ya aikata da sauransu. Ka zo ka kama yarinyar mutane, ba a ɗaura muku aure ba, ba a yi wannan ba, ka zo kana sumbatar ta, kuma har ka iya ɗora kyamara a kanka ana haska ka, duniya tana gani, saboda kai ɗan fitsararriya ne. Wai kuma wai ka ce a hakan saƙo kake turawa. To muna kira ga hukumar tace fina-finai ta ƙasa gabaki ɗaya, ya kamata a dakatar da wannan fim ɗin da ake yi, a dakatar da shi, sannan su ma jaruman a dakatar da su. Ai wannan hauka ne da shirme. Hauka ne da shirme wallahi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu.
Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34.
Wannan abin ƙarfe 11 tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi, ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idon mu na ɗauka a wayana. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan, banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun makale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro, babu. Daga mu ƴan uwa sai mu ƴan uwa sai dangi sai kaji kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimaka bari su kwashe wa'incan, aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya ɗaya tsira da shi. Wani ɗaya biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11, babu wanda maulidi suke yi ba. Wa'insu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon, goyon alhamdulillah ba su mutu ba wasu. Amma wasu sun mutu, iyaye sun mutu, amma ƴaƴan suna nan da ransu ƙanana. Amma mafi yawanci ƙananan yara su ne a gaba, su suka fara mutuwa.
Kuma a duk shekara muna gabatar taron maulidi na aƙalla sau 15. Muna cikin yin shi kuma ya kai ga wannan jirgi wanda yake ba ma ka ganin sai daga ƙarar shi. Aka sako wannan bom a wannan wuri, ya tarwatsa al'umma, ya kashe al'ummanmu da yara da maza da mata, ƙananan yara.
A wasu ma ga sanan sun yi pieces ne, sai dai aka tsinci naman su. Mun tashi mu don mu je kai ɗaukin ɗauko al'umman mu, jirgin nan ya ƙara dawowa, wasu waɗanda suka shiga nan ya ƙara aka ƙara jefa musu wannan bom ɗin, aka ƙara bombing ɗin su. Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34, kuma a yanzu muna da patient mutum 66 a nan asibitin Barau Dikko. Ina kira ga hukumar ƙasar nan namu, in dai ana son a yi mana adalci, in dai ita mai adalci ne, to muna ana son mana adalci, to a biya mu diyya.
Wa'annan dai mutanen da kuke buɗe baki kuna cewa arna ne, kuna ce masu kafirai, kuna ce masu kiristoci kaza, bai kamata a zaɓe su ba. To a kwana a tashi, tun da har kuka kasance a arewacin Najeriya ba ku da haɗin kai, kuma ba ku da son ci gaban 'yan uwanku, kuma ba ku da son ci gaban 'ya'yanku, wa ma'ana wa'yanda ba ku kuka haife su ba. ‘Ya'yanku kawai wa'yanda kuka haifa su ne ‘ya'ya. Jifa in ta tsallake kanka ta faɗa kan kowa. Yaranku a yanzu su ne almajirai, su ne bara. Duk inda kaga wani almajiri yana bara da kwano, ba almajiri wanda yake karatu don neman Alkur'ani ba. Kaga tsoho mai shekara 50, shekara 80 bai iya zaunawa gida ba, ya fito yana bara a taimaka mashi. Ƙasar Yarabawa, ƙasar Legas, ƙasar Anambra, ƙasar Enugu, duk mutanenku ne na Hausawa. Baka taɓa ganin Inyamurin da ya kai shekara 70 ko shekara 60 ya je Kano ko Katsina ko Zamfara ko Sokoto yana bara akan cewa a taimake shi da sadaka ba. Sai dai ku wa'annan 'yan arewan wa'anda ba ku da kishin kanku, ba ku da kishin mutanenku, ba ku da kishin al'ummanku, baƙin ciki da hassada ya riga ya cike muku zuciya, da naku ya samu ƙwara ku ɗauka ku kai wani wuri. Kun zama inuwar giginya, kun zama taron tsintsiya ba shara, kun zama yawan banza, yawan da baya da amfani, yawan da ba kwa amfana ma kanku komai. ‘Ya'yanku su ne jahilai, su ne ba su yi karatu ba, su ne cikin baƙin ciki, su ne cikin damuwa, su ne duk ake kakkamawa a ɗaure su akan case ɗin da bai wuce 2,000, 1,500 ba. Duk gidan yarin da ka je, Hausawa ne kake samu a ƙananan kyasa-kyasai ana ɗaure su, saboda ba su san 'yancin kansu ba, manyansu kuma ba su riƙe su da mutunci ba, sun ɗauke su a ba bakin komai ba, a wulaƙance suka ɗauke su. Saboda haka in za ku gyara, ku gyara, ku haɗa kanku. In ba za ku gyara ba, ba za ku iya haɗa kanku ba, wa'annan dai da kuke ce ma arnan su za su zo su karɓi ƙasar nan. A yanzu wa'anda kuke ce ma arnan nan, Kiristoci, ba ku yadda da su ba, su ne engineering, su ne palace, su ne asibiti, su ne kotu, su ne duk wani abu dai wanda ya shafi shari'a ko ya shafi hukunci ko ya shafi harkan kuɗi, economy, tattalin arziki na ƙasar nan, ko ina ka je su ne. Ko kuma nakun suna nan daga turin baro sai masu sai da shushena, sai masu yin sai da rake a bakin hanya da lemu da sauransu. Kun bar naku a wulaƙance, kuma kullum aka tashi tafiya sai 'yan goyin.
Sun yi halbe-halbe, sun bugi mutane. Allah bai kare mu kowa kwana ba lokacin, amma da muka yi a ture kuma muka dawo cikin gari, an yi gaba da gaba, sun halba, mun halba. To nan ne sun ka kashe muna mutum guda, su kuma nasu mun ka kashe shi, mun kashe kuma wani, sun ɗauki abunsu guda kuma mun hana su su ɗauka. Da sahe muna magana mu kau da namu, sun ka zo mashin bai kyargu, don wanda duk ya ce ma ga iyakan mashin ɗin nan, ƙarya ya kai. Tun daga garin nan muka gudu har inda bawa ganga take, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, tsofaffinmu, sai dai wanda Allah ya hitar. Don yanzu ɗan adam ɗin da aka kashe ƙasa wa ya yi mutum 20 waɗanda an kaji mata suka halbi, ba wai maza ba, mata da yara. Allah ɗaya san iyaka gawa.
Kuma ba ka samu daga jami'an tsaro?
Jami'an jihar Zamfara da shi da banza gare mu duk kaɗai ne. Wallahi jami'in jihar Zamfara matacce wanda ya mutu na da ya yi muna shi.
Kuma sun aza muna miliyan 30, mun zube su ƙasa garin nan mun bada. Wanda ya ce ƙarya ne, za mu haɗu kotun Allah, kowane ne shi sai ya yi bayani. Ga mu ga Allah, kotun Allah inda ba a ƙarya. Iyalin mun nan, wani in ya san inda tashi take, wallahi wani ƙarya ya kai, bai san inda take ba. Tana duniya, tana lahira, wallahi Allah ɗaya sani. Uku gare ni, gidanmu mace shida akwai. In na san lahira, na san inda suke. Wannan abu ɗan ƙanƙanan kusan tashin kiyama ne.